Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Auren wata bakwai kashi na 25. Jakadiya ce ta fara ido huɗu da mai martaba, da sauri ta sa hannu tana murza idanunta. Gani ta yi maimakon ɓacewa sai ma ƙarin su Adil da Gaji ta gani. Bata san lokacin da ta wani tsalle ta dire kanta ba, tana zabga ihu. Na shiga uku. Matattu sun fito, sun fito, sun fito za su ja ni. Na shiga uku, na mutu na lalace. Faɗa take tana birgima. Hakan ya ankarar da Fulani Kilishi da sauran mutanen wajen. Suna haɗa ido da mai martaba, ya sake mata murmushi. Bata san lokacin da ta saki wani fitsari ba, tsafar firgici jikinta ya ɗau ɓari tana. Na shiga uku, gawa. Aljanu sun zo za su cinye mu. Shikenan mun mutu. Wayyo Allah na. Na tuba. Allah na tuba. Allah ka yafe min. Allah ka sa ba mutuwa ne ba. Wayyo Allah. Allah ka maida ni duniya. Mutuwa ba yanzu ba don Allah, ba yanzu ba. Shikenan ita ma ta ƙarasa tana birgima. Jin hayaniyar ta fara yin yawa ya sa masu ɗaurin aure fitowa, dukkaninsu suna cin karo da mai martaba da tawagarsa. Idanu suka yi tsilli-tsilli, jiki ya ɗaurawa. Waziri bai san lokacin da ya ɗauki takalmin ƙafarsa ba ya fara ci yana, Allah amin, Allah amin, Allah ka raba mu da ganin matattu a duniya. Wayyo lahira, wayyo Allah na. Ko dai har an yi tashin alƙiyama ne, shikenan, ashe mun mutu, wayyo, shikenan mun mutu. Mai martaba ya ce, mu ƙarasa mana kun tsaya a nan. Mutane na ganin suna dumfaro su, gudu mai na ci ban baka ba. Hajiya Maimuna da Hajiya Raba har da gwar da kai. Kalisa kuwa wuntsula kai ta fara yi, jakadiya da rarrafe take tafiya don ta ma rasa ya za ta yi. Fulani Kilishi kayan bikin adon biki duk sun zube a ƙasa, hatta zaninta, daga ita sai wani ƙaramin wando. Waziri na zuwa ya buɗe wani drum ɗin ruwa ya shige ciki. Masarauta ta hargitse, kowa kawai ta kansa yake yana neman hanyar fita. Mai martaba ya ce da sarkin fada, kada a bari kowa ya fita cikin masarautar nan, a tabbatar da an kulle kowanne gate. Duk abin nan da ake, Safina ce kaɗai zaune, ta kasa taɓuka komai, banda hawaye babu abin da ke zuba daga idanunta. Duk sun taru a bakin gate, ga mai martaba da iyalansa na ƙara dumfaro su, ga gate a garƙame. Jakadiya ta ce, ashe haka ranar tashin alƙiyama take, matattu za su fito har ma da aljanu. Ya Ubangiji na, ya Allah, ni da ma na mutu kar in yi gamo da kowa. Na shiga uku na. Wayyo, ku buɗe mu, ku buɗe mu mu fita, ko za mu tsira shi kenan. Hawaye da majina shaɓe-shaɓe Fulani Kilishi ta wage ƙafa wai za ta haura ta gate ta fita. Tana ɗaga ƙafa kuwa jinta ta yi tim ta bugu da ƙasa. Ta ƙara sakin wata ƙara. Mutuwa lahira shikenan, wayyo. Allah ka cece mu hannun wa'annan, shikenan kuma muka. Waziri ma ya ɗane gate, Fulani Kilishi ta cafko shi, baka isa ba mugu, tare za mu fice ƙafarka ƙafata ai. Alhakina ya kusa hawa kanka. Hajiya Rabi ma ta cafko ƙafar Fulani Kilishi, yawa dan Allah ka ja mu ka ceci musulma uwar musulmai. Hajiya Maimuna ma na ganin haka, ita da Kalisa da Rumaisa, Basma, Nasma da sauran duk suka cafko su. Wata iriyar tusar wahala waziri ya sake, duk sun gama janye masa ƙarfi. Daga su har shi jinsu suka yi tarwatse a ƙasa kawai. Sai a lokacin sarkin fada ya magana, ku dakata fa, ku nutsu gaba ɗaya. Nan ba matattu ba ne. Mai martaba bai rasu ba, yana raye kuma cikin gidan nan. Wani dalili ya sa aka ƙi bayyanar da hakan. Zare idanu suka fara yi, jakadiya na ƙanƙame bango tana, wallahi ƙarya ne, kai kanka ban yarda da kai ba ma. Kwananmu bai ƙare ba kun zo kuna so ku kai mu lahira don mugunta kawai. Murmushi mai martaba yayi ya kalli sarkin fada ya ce, ba komai, ka bar su kawai. Mu je cikin fada yanzu mu ga yadda take kasancewa. Gaba ɗayansu suka tafi. Su ko suna ganin sun tafi, kowa sai ajiyar zuciya. Hajiya Maimuna ta ce, Allah ya sa sun tafi dai kenan.
Magajiya da tsoro ya gama birgita ta ce, "Lallai ina ka akwai hisabi cikin duniya kafin a kai ga lahira." Dukkaninsu sun yi baje-baje, banda haki da numfashin wahala babu abin da suke, sun ma kasa magana ko da wasa. Musamman Fulani Kilishi, Jakadiya da Waziri duk sun fi zaburewa har sai da suka yi wata ƙaramar rama a lokaci guda ba shiri. Idanu sun shige ciki har a lokacin jikinsu bai daina karkarwa ba. Mai martaba kuwa shiga cikin fada yayi, yana shiga ya ce a bashi Prince Zayyan. Ya ajiye shi ya kwanta daram kuwa a kai ba tare da ko motsawa ba. Ana sa shi a kai ya saki wani murmushi ta gefe har yana lumshe ido tamkar ba sabon jariri ba. Shi ma murmushi mai martaba ya ce, "Tabbas wannan shine magajin Yarima, domin Yarima ma bai taɓa dariya ba tun da aka haife shi, har sai ranar da aka ɗora shi akan wannan kujerar ya yi murmushi, kuma sak yadda Zayyan ya yi. Madalla da zuwan sabon magajin masarautar Benoni, Allah ya ƙara inganta rayuwa." Ya ƙara yi masa wasu addu'o'in cikin kunnensa kafin ya miƙa shi aka mai da shi cikin crate ɗinsa. Uwar Soro ta ce, "Tabbas, ai da an ga Little Prince an ga dadinsa, amma ina tunanin fa wannan sai ya fi dadinsa miskilanci da izzar sarauta." Adnan ya ce, "Dadinsa kam ai yanzu ya tashi daga miskili, ƙanwata ta gyara shi." Dariya suka yi, Adul na kallon Gaji ya sake mata murmushi. Mai martaba ya ce, "To yanzu ya za a yi da wa'yancan mutanen naka ne?" Ya faɗa yana kallon sarkin fada. Sarkin fada ya ce, "Ban da matsala da sauran, amma su hamshaƙan cikinsu yanzu zan sa ne a fara damƙe min su tukunna." Sarkin fada na fita ya tarar da su sun yi jingum-jingum duk sun gama galabaita. Murmushi ya kafin ya ce, "Daman ai duk wanda ya gina ramin mugunta kan shi ya ginawa, ta shi zai kasance a ciki." A tare Fulani Kilishi da Jakadiya suka ɗago suna kallon shi. Ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, domin mai martaba na raye bai mutu ba, kuma shi ne ya fito kuka gani. An dai yi niyyar kashe shi kuma Allah bai yi ba, ya nuna ikonsa. Don haka duk wanda ya yi imani da Ubangiji, ba abin mamaki ba ne ko tsoro don an sanar da ku mai martaba da ransa, wanda hakan abin farin ciki ne gun wasu, haka kuma abin baƙin ciki ne gun wasu." Magajiya ce ta fara tashi tana, "Alhamdulillah, masha Allah. Ƙarshen zalunci ya zo cikin masarautar Benoni. Za mu sheƙi iskar 'yanci fiye da baya." Tunda aka yi ruwa, kowa ya bayyana ƙudurin da ke cikin ransa. Hajiya Rabi ta ce, "Ai kuwa dai kam, da ana mana mulkin mallaka." Sarkin fada ya ce, "Duk sauran ku je ku samu mai martaba a fada. Ku kuwa," ya nuna su Jakadiya, "ko da yake kuma mu je can fadar tukunna." Dukkaninsu fada suka nufa, masu murnar farin ciki na yi, masu kuka da jin tsoro na yi. Suna zuwa sarkin fada ya ce, "To insha Allah komai dai ya zo ƙarshe, domin ga sarki ga Fulani, sannan ga kuma matar Yarima da yaransa guda biyu," ya faɗa yana nuna Gaji da twins. Cikin mamaki duka suka zura musu ido. Sarkin fada ya ce, "Abin mamaki ko? Ai haka Allah yake hukuncinsa. Kai kana naka shi yana nashi, wanda nashin kuma shine daidai. Wannan dai da kuke gani ita ce Fulani mai jiran gado, matar Yarima masarautar Benoni. Duk masu kai hari da duk wani abu da ke afkuwa kan Yarima ya warware. Ba zan bayyanar da wasu sunaye ba, amma tabbas a yanzu babban hatsari ne ga duk wata da ke ƙoƙarin aikata wa Yarima wani abu da ba daidai ba. Zai fi kyau a kiyaye domin a zauna cikin zaman lafiya da lumana. Fulani Kilishi, Jakadiya da Waziri, ɗakin duhu shine farkon hukunci a gare ku, wanda a ciki za ku ci gaba da rayuwa har ƙarshen numfashi." Kuka Fulani Kilishi ta fara tana durƙusawa gaban mai martaba. "Ranka ya daɗe, tuba nake, don Allah a yafe min, tuba nake, tuba nake, babu shakka na yi kuskure, na yi kuskure da nadama. Amma yawancin abubuwan sharrin shaiɗan ne da na Jakadiya, domin ni kawai abin da na aikata Yarima ya haifi ɗan shege ne, kuma sai ya ƙi. Sai kuma na sa masa son 'yan mata shi ma ya ƙi. Duk sauran makircinta ne wallahi. Amin rai don girman Allah amin rai." Jakadiya ma na sharɓa kuka ta ce, Wallahi ƙarya ne, ba za ta saɓu ba. Na ga ke ce ma kika yi ƙoƙarin kashe mai martaba har Allah bai sa ya tafi ba. Ai bokana ya sanar da ni komai. Ke ce kika tura aljani ya kashe shi. Yanzu dan kin gan shi kuma sai ki ce wai ni ce? Tun kafin in shaida cewa Safina yarinya ta ce, ke da Waziri kuka fara amfani da ita tana zuwa gun Yarima. Kuma in dai haka ne, yau sai asirin kowa ya toni cikin wannan masarautar. Ai ga su Hajiya Rabi da Maimuna nan, gaba ɗayansu su ma munafukai ne. Da abin da suke shiryawa a ƙasa, namu ne kawai ya fito fili. Hajiya Maimuna da Rabi tuni suka fara kuka jiki na karkarwa. Na rantse da Ubangijin da ya busa min numfashi, ban taɓa aikata wani abu don cutar da Yarima ba. Na san dai ina zuwa gun boka don kawai ya so ‘yata Nasma ya aura. Hajiya Maimuna ta faɗa cikin tsoro. Hajiya Rabi ma ta ce, Ni ma wallahi na rantse abin da na taɓa yi kenan saboda Kalisa ta zama gimbiya, mu zama masu ƙarfi, amma ban da haka ban taɓa aikata komai ba. Girgiza kai Fulani babba ta fara tana mamakin yadda Hajiya Maimuna ta iya yi mata makircin ƙoƙarin asirce Yarima yadda take aminiya a gare ta. Fulani Kilishi ta ce, ai ga ta nan, ga ta nan babbar munafukar da ke son ruguza komai cikin masarautar nan. Ita ce ta sace Yarima tun yana yaro, da ta ga uwar soro ta ajiye shi ta gudu. Jakadiya ta ce, ke ce kika sa ni in sace shi ai, ko an gaya miki na manta ne, ko zan ji tsoron faɗa, muguwa, kuma ai duk ke ce kika sa wa Yarima ciwuka a jikinsa. Ƙarya ne tsinanniya, kawai tana so ne ta raba ni da mijina. Tun farko ma duk abin da nake ita take sa ni. Kuma ta zo ta kashe mai martaba za ta ƙwace masarautar, shi yasa ni da Waziri muka shirya yin aure domin mu kuɓutar da wannan masarautar a hannunta, ta faɗa tana kallon Waziri. Waziri kuwa da jikinsa ya gama jiƙewa da gumi, ya ma kasa magana, girgiza kai ya fara yana, eh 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 haka ne. Duk tone-tonen da suke ba wanda ya kula su, an zura musu ido kawai ana kallon ikon Allah cike da mamaki. Fulani Kilishi ta ce, ni dai don Allah ko da za a hukunta ni, kada a kai ni ɗakin duhu, amin ko bulala 100 ne in koma ɗakina. Sai a lokacin mai martaba ya magana, wane ɗakin? Ai ki sa a ranki cewa yau shine ma ranar ki ta ƙarshe a wannan fadar bare kuma ciki. Daga nan kika yi ɗakin duhu ba dawowa. Daga lokacin da kika ƙudiri auren Waziri, daga lokacin na ƙudiri cewa na sake ki, ki je can kwa ci gaba da rayuwa da shi a can. Sai yanzu ma na fahimci cewa da shi kika fi dacewa ba da ni ba ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba, mai martaba kamar rai. Ba zan ƙara ba, ba zan ƙara aikata ba daidai ba. Kada a kai ni ɗakin duhu. Duk hukuncin da za a mun gwanda a mun. Sarkin fada ya kalli jakadiya, ina ‘yarki da cikin Yarima ke jikinta a cewar ku? Nuna Safina ta yi durƙushe a gefe, kallo ɗaya za ka mata ka tabbatar da cewa tana cikin mawuyacin hali. Ya ce, yanzu za ku iya sanar mana da gaskiyar lamari? Shin da gaske cikin jikinta nashi ne ko akasin haka? Karab kafin jakadiya ta yi magana Adil ya ce, ni ban taɓa kusantar wata ‘ya mace wacce ba muharramata ba. Ko da ya kasance na so yin kuskure, amma ban taɓa kusantar ta ba. Ita ma shaida ce. Jakadiya ta ce, maganar ciki kan ba ƙarya a ciki, in ba wai so ake a danne mu a zalunce mu ba. Cikin jikin Safina ba na kowa ba ne sai na Yarima. Ta faɗa tana ƙure Safina da ido. Sarkin fada ya ce, ke kin ji abin da ta ce, ya tabbata hakan ne gaskiya? Ido cikin ido jakadiya ke kallonta ta yadda bata isa ta aikata wani abu da ba daidai ba. Ganin ba ta da zaɓi kawai ta fashe da kuka ba tare da ta ce komai ba. Mamaki abin ya bawa Yarima, kenan dai har yanzu jakadiya ba za ta daina makircin da ta saba ba. Uwar Soro ta ce, ita ma ba ta da amsar tambayar da aka mata ne, domin ta san ba gaskiya ba ne. Wannan a bayyane yake, Yarima ba zai taɓa iya aikata hakan ba. Tun farkon lamarin ma ni ban yarda ba. Ko a baya su suka san me suka aikata da ya sa aka kasa ƙaryatawa. Mai martaba ya gyaran murya ya ce, ko ma menene dai, a yanzu ba za mu yanke hukunci ba.
Yanayinta tana buƙatar kulawa sosai, a kula da ita. In Allah ya sauke ta lafiya, komai zai warware. Komai yana hujja, don haka sai mun ga hujja domin gasgata gaskiya. Sarkin fada ya ce, madalla da sarki mai adalci, mai jin ƙan al'umma. Mai martaba ya ƙara da faɗin, kada ka bar su a ɗakin duhu. In an sanya su na kwana 3 ya wadatar da su, sai a mai da su gidan gyaran hali. A can sai su ci gaba da rayuwa har Allah ya tabbatar da abin da ya dace. Birgima Fulani Kilishi ta fara, ta je ta ƙanƙame Fulani babba tana, don Allah ki ba shi haƙuri yaya, ki ba shi haƙuri, sharrin shaiɗan ne. Ni kawai a kai ni can gidan gyaran halin, kada a kai ni ɗakin duhu. In na shiga can mutuwa zan yi, na shiga uku na, na mutu na lalace. Suna haɗa ido da Gaji, tuni ta sake Fulani babba jiki na rawa. Jakadiya ma za ta yi magana kenan, suka haɗa ido da Gaji, da sauri ta kau da idonta ganin yadda jikinta ya fara ɓari ba shiri. Sarkin fada ne ya sa dogarai suka kaɗa su har ɗakin duhu. Ana hankaɗa su aka rufe ƙofa. Wata irin ƙara dukkaninsu suka sake na razana ganin ba wanda ke hango wani. Suna ta kokawa da juna duk sun firgice. Wannan macijiyar da Gaji ta tsage suna shiga ya haɗe jikinsa ya tashi. Fulani Kilishi ya fara sara a ƙafa, ta sake wani fitsarin wahala, ta ma kasa ihu ko magana tsabar azaba. Sannan ya koma kan jakadiya ya sare ta a katararta. Cikin muryar wahala hawaye na ambaliya ta ce, wayyo katarata, sai ko ta sume a wajen. Shi kuwa waziri kaciyarsa ta sare, ji ya tamkar ana zare masa rai. Na mutu, abin da ya iya furtawa kenan. Can jakadiya na farkawa ta gagara zama kan duwawunta, cikin galabaitacciyar murya ta ce, ku duba min, duwawuna ya fice ko? Shi kenan ya fice. Baya jikina, baya jikina ko? Waziri ya ce, ni ma ku duba min, kaciyata ina ga ta fita, ta fita. Binne ma aka yi a kabari ko? Wannan azabar kabari ne shi kenan. Ita kan Fulani Kilishi ta shiga wata duniyar domin ko motsa bakinta ba ta iya yi, cinnaku sun cije sun kumbura mata shi. Ko a zuciya ta kasa yin sambatu, tsabar raɗaɗi, ita dai kawai ga ta nan kamar fanko. Nan take mai martaba ya sa kowa ya koma ɓangarensa a ci gaba da tafiyar da komai kan tsari. Sarkin fada ya sa aka shela wa 'yan gari cewa sarki na raye da ransa bai mutu ba. Hakan kuwa ba ƙaramin farin ciki da jin daɗi suka yi ba, wanda har sai da talakawa suka shirya ƙwarya-ƙwaryen bikin murna. A ranar aka fidda komai da ke ɗakin Fulani babba domin sanya wasu, kuma aka mai da Magajiya matsayin sabuwar jakadiyar masarautar. Safina ta koma ɓangaren uwar soro da zama domin ta ci gaba da lura da ita. Adnan ne ya ɗauki Princess hannunsa suka shiga fat ɗin Adil. Suna shiga Adnan ya ce, wannan kam da ƙanwata take kama. Adil ya yi dariya ya ce, wannan kuma ai sai dai son zuciya, amma kowa na ganin yaran nan ya san ni suka yi. Baka ji maganar da mai martaba ya ba ne? Ko da yake ma ba dole su kama da ni ba. Na sha aiki kafin samuwarsu. Cizo da zagi babu wanda ban sha ba, ya faɗa yana kallon Gaji. Za ta yi magana kenan sai ta tuna da Adnan ta sunkuyar da kai. Adnan ya ce, iye, wai ya na ga kana so ka zama ƙaramin ɗan iska ne? A gabana kake waɗannan maganganun? Anya kuwa? To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.